Goyon bayan wannan doka, ba ma goyon bayan ta, kuma ba da sanin ba. Ubangiji kana gani. Allah ka nuna ilhamarka, Allah ka nuna isarka, Allah kar ka ba su goyon baya akan wannan shiri nasu. Mu dai wannan abun ba ma goyon bayansa, kuma sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. Wato wani babban bala'i ne yake ƙoƙarin tunkaro mu, wata babban musiba ce take ƙoƙarin shigo mana. Ana so a taɓa fushin Ubangiji. Yanzu a ce a Najeriya, a cikin wannan ƙasa ta musulunci da musulmai, a ce wai an zo an kawo wata doka wacce za ta halatta auren jinsi, mace ta auri mace uwarta, namiji a ɗan uwansa namiji. Iya luwaɗin ma da ake da fasikanci da fajirci da lesbian ɗin bai isa ba. Muna cin arziki da alfarmar Sayyidina Rasulullahi, saboda muna da tarihin da labarin dukkan wasu annabawa da Allah ya aiko su, mutanen su laifin da suke, Allah Ubangiji ya musu hukunci ya kifar da su. Muna da labarin abin da ya faru mutanen Annabi Lutu. Amma mu saboda arziki da alfarmar Sayyidina Rasulullahi wanda Allah ya yi mana, saboda Sayyidina Rasulullahi bai bar duniya ba sai da ya gaya wa Allah ummati ummati, sai da Allah ya gaya masa an mana, sannan Sayyidina Rasulullahi ya koma rahamar Ubangiji. Sannan a ce a cikin al'ummarmu, saboda kwaɗayi da son zuciya, a ce wai za a samu wasu masu ikirarin su shugabanni ne su sa hannu su karɓi deal, su karɓi kwangila ta kafirci da zalunci. Wa iyazu billahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan halin kawai da muke ciki ya ishe mu. Muna cikin fushin Ubangiji. Allah yana ta kwashe mutanensa masu tsoronsa, masu biyayya ta gaskiya. Yanzu sai barin mu ake da halin mu. Yanzu wannan kawai jarba da muke ciki ta rashin kuɗi da babu da yunwa da kishirwa da musibu, kidnapping ne, garkuwa da mutane ne, gashi nan sace-sace, gashi nan faɗan daba, duka ga mugun talauci da muke ciki. Wannan kawai aka bar mutane ya ishe su. Ana ƙara taɓo fushin Ubangiji. A ce za a kawo wa wannan ƙasa tamu mai albarka, a kawo mata wannan iskancin, a ce shi aka sa hannu a cikinsa za a yi a wannan jarida. Ubangiji Allah ka shiga cikin al'amarin. Amma ba ma goyon bayan wannan doka, ba ma goyon bayan ta, kuma ba da sanin ba. Ubangiji kana gani. Allah ka nuna ilhamarka, Allah ka nuna isarka, Allah kar ka ba su goyon baya akan wannan shiri nasu. Mu dai wannan abun ba ma goyon bayansa, kuma muna Allah wadarai da shi, saboda wannan taɓo fushin Allah ake so a yi. Ana so a fito na fito da Ubangiji, wa iyazu billahi, wanda in aka bar mu da bala'in da muke ciki ma ya ishe mu. Ubangiji Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana, amma musibar ta yi yawa, ta yi yawa. Allah ya haramta abu, ya yi la'anta. A dalilin wannan abun mun san abin da ya faru da mutanen Annabi Lutu, mun san abin da ya faru da su, abin da ya faru da su. Amma yanzu a ce wai an samu wata musiba da bala'i za a kawo cikin Najeriya, a cikin wannan ƙasa, wanda aka ce an kawo shugaban ƙasa da ya gabata ya ce ba zai bi alwadarai, yanzu kuma aka kawo aka karɓa. To gaskiya ba ma goyon bayan wannan, kuma za mu yi ta gaya wa Allah, za mu yi ta gaya wa Allah, Allah ya daidaita wannan shirin, Allah kar ya ba su nasara akan abin da suka kawo a gaban su. Allah ya tsare mu, ya kare mu alfarmar Sayyidina Rasulullahi. Amma mu dai ba ma goyon baya a cikin wannan bala'i. Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah kai mana maganin wannan musiba. Wannan ita ce sakayyar da za a yi mana. Muna cikin yunwa da talauci da fatara da rashin kwanciyar hankali a cikin ƙasar nan. Abinci ya yi tsada, babu kuɗi, lafiya babu isassun magunguna a asibitutuwa. Mutane suna cikin musiba, suna ta mutuwa saboda yunwa da baƙin ciki. Ga 'yan garkuwa ba a yi maganin su ba, ga 'yan daba su ma sun bullo. Sannan kuma yanzu a zo a taɓo mana fushin Asamadu, a taɓo mana fushin Asamadu. Allah shine garkuwarmu, da shi muke tunƙaho, ya fi kowa son mu, ya fi kowa tausaya mana. A ce kuma a cikin wannan ƙasar a kawo wannan doka kuma a goya musu baya, a sa hannu. To muna Allah wadare da wannan abin, ko ba ma goyon baya, kuma za mu ci gaba da gaya wa Allah, Allah Ubangiji ya lalata shirinsu, kada Allah ya ba su goyon baya. Wannan ƙasa ce ta musulunci, ƙasar masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ƙasar da za a zo a yi mana kafirci bane. Ko Kiristan ba sa goyon bayan wannan, domin kuwa bai zo musu a cikin Bible ba, auren jinsi, wa iyazu billahi. Allah ka kiyaye mu da wannan mummunan kaddara. Kafirai ma an haramta wa mu musulmai, saboda san abin duniya wanda zaka mutu ka bar shi a duniya. Kabari ba ƙarya bane ba, inda za a haƙa rami a rufe ka, wannan duhun wallahi gaskiya ne. Ba wanda ya taɓa zuwa lahira ya dawo, ballantana ya bada labari. Kowa ya san lahira gaskiya ce.
Kuma duk abin da ka gama wahala anan, ka gama gwagwarmaya, ka ƙi ka tsaya ka fuskanci Allah da gaskiya, lokacin ka ya ƙare ka koma ga Allah ba kai ko ba wan ba ƙanan, ka cuci kanka. Dukiyarka ba za ta amfane ka da komai ba, domin kuwa anan za a batta. In ma ka tara ta ka ba wasu yaranka, in sun ci ma wasu magadan manta suke da rayuwarka, wallahi sadaka wasu ba su iya maka ba. To in baka tsaya ka ga tsakaninka da Allah ba, wa zai gyara maka? Amma a ce yanzu an shigo wannan musibar, to ba ma goyon baya. Muna Allah ya wadare da wannan abun, ba ma goyon bayan wannan. Kuma insha Allah wannan abun ba zai yi tasiri ba, kuma Allah zai mana maganin sa, alfarmar sayyidina Rasul.